أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 daidai ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan makaranta mai albarka, Madarasatu Nurul Qur'an li Tahfizul Wahayai, domin ci gaba da karatun tafsirin Alqur'ani mai girma. Mun zo ƙarshen Suratu Safat. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ne a farkon Suratu Sad. Suratu Sad ita ce sura ta 20, ita ce sura ta 38 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Suratu Sad makkiya ce da ijma'in malamai. Kenan babu saɓani sai saɓanin wanda ba a lissahi da shi. Domin kam Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya ambaci wato wata hikaya da take nuna cewa Suratu Sad madaniya ce. To amma wannan baya cikin abin lura, walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Dan haka ba kowane saɓani ba ne ake lissafawa da shi ya hana tabbatuwar ijma'i. Kenan dan haka shi da kanshi ya ambata cewa malamai sun yi ijma'i kan cewa Suratu Sad makkiya ce. Kenan Suratu Sad makkiya ce gaba ɗayanta. Sannan kamar yadda muka ambata, sunanta ne Suratu Sad. Sad kenan yanda ake karanta harafin Sad. Wannan shine sunanta wanda ya shahara a cikin littattafan tafsiri da kuma littattafan ulumul Qur'an da littattafai na sunna da na athar da na wato da sauransu. Ta shahara da wannan suna. Sannan tana da wani suna na biyu wanda bata shahara sosai ba da shi, amma Imam Suyuti ya ambace shi a cikin Al-Itqan, shine Suratu Dawud. Kuma haka ma Ibn al-Jawzi ya ce wa yuqalu laha Suratu Dawud a farkon tafsirinta. Ya ce ana ce mata Suratu Dawud alaihi salam. Kenan don haka ana kiranta Suratu Sad, sannan kuma ana kiranta da Suratu Dawud, domin saboda ambaton Annabi Dauda da aka yi cikinta. Shi kuma Suratu Sad an kira ta haka ne saboda farkonta an buɗe da wannan harafin na Sad, kamar da wasu surori ana kiransu da abin da suka buɗe da shi. Suratu Sad a jerin sabkar surorin Alkur'ani mai girma ita ce sura ta 38, kamar yadda take haka cikin jerin wato tartibul mushaf, domin an sabkar da ita ne bayan sabkar Suratul Qamar kahin a sabkar da Suratu Al-A'raf. Kenan idan muka duba sai mu ga Suratu Al-Qamar ita ce sura ta 37, ita kuma Suratu Sad ita ce ta 38, sannan bayan ta sai Suratul A'raf ta sauka, ita ce ta 39. Suratu Sad wato tana tattaunawa ne akan abin da sauran surori da suke magana, wato wanda aka sabkar da su Makka, suke tattauna. Mun sha ambata cewa yawancin surori waɗanda suke makkiya, to maudu'in su ba ya hita daga zancen aƙida da kuma zancen abin da ya shahi ar-risala ko annubuwa, annabta da manzantaka, ko abin da wato ya shahi tashi bayan mutuwa da kuma wato tabbatar da mu'jizojin annabawa. To mahi yawan surorin makkiya suna tattaunawa ne akan wannan. Na haka ita ma Suratu Sad maudu'in ta baya huta daga wannan maudu'in na sauran surori waɗanda aka saukar da su a Makka. Suratu Sad an rubuta ta da ayoyi aya 86, wato a lissahin Makka da lissahin Makka da Basra da kuma Sham, Dimashaq.
Kenan lissahin Makka da na Basra da na Sham, suratu Sad ayoyinta 86 ne. Amma wani daga cikin mutanen Basra shi kuma ya lissafa ta a matsayin aya 85. A lissahin Kufa, suratu Sad ayoyinta ayoyi 88 ne. Don haka kenan akwai saɓani wajen lissafin ayoyinta a wajen waɗanda suke ahalul add, amma abuta lissafin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sannan suratu Sad an rubuta ta da kalmomi 732. Kenan an rubuta ta da kalma 732. Suratu Sad an rubuta ta da harafi ƙwara 3069. Na rubuta ta da harafi 3069. Suratu Sad, dalilin sabkar da ita, wasu malamai sun ambata dalilin sabkar suratu Sad, suka ce daga cikin dalilan sabka cewa Ƙuraishawa sun kawo ƙarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen ɗan uwan baban shi Abu Talib. Sai Abu Talib ya kirayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce mashi: "Ya ibn akhi, ma za turidu min qaumika? Ya kai ɗan ɗan uwana, wai mi kake so ga mutanenka?" Sai ya ce: "Uridu minhum kalimatan wahidatan, kalma guda ɗaya ce tal nake so a gare su, wadda wannan kalmai idan sun faɗe ta, tuzillu lahum biha al'arab wa tu'addi biha lahum al'ajamul jizyata. Idan sun faɗi wannan kalmai, Larabawa gaba ɗaya za su ƙasƙantar da kansu gare su. Sauran jama'a, sauran mutane na duniya wanda ba Larabawa ba, za su ɗora ba su jizya dalilinta." Ɗan uwan baban shi Abu Talib ya ce: "Kalma ƙwara ɗaya kuma?" Ya ce: "E, ƙwara ɗaya ce tal." Sai ce: "Wace kalma ce wannan?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Ita ce la ilaha illallah." Sai wani ya fusata cikinsu ya ce: "Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu ba mu taɓa jin wannan ba a tarihi, a ce wai Allah guda ɗaya ne, gaba ɗaya mu taru muna bauta Allah guda. In haza illa ikhtilaq, ai wannan kawai kiran ƙarya ne." Wani kuma cikin su ya ce: "Aj'al al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab." Yanzu ya maida alloli gaba ɗaya su koma Allah ɗaya tal, kai, wannan abun mamaki ne. Kawai sai suka wace suka tafi. Yanzu sai Allah ya saukar da suratu Sad tare da maganganun da wasu suka ambata ciki. Don haka kenan suratu Sad, kamar sauran surori waɗanda suka buɗe da haruffa, mun sha ambatawa cewa surorin Alƙur'ani ana buɗe su da salo daban-daban har salo guda 10. To ita wannan sura tana cikin surar da aka buɗe ta da salo na wato hurufin tahajji. Su kuma surorin da aka buɗe da irin wannan salon cikin Alƙur'ani sura 29 ne. Akwai wanda aka buɗe su da harafi guda-guda, kamar irin wannan sura Sad, kamar Qaf, kamar Nun. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa biyu, kamar Yasin, kamar Taha, kamar Hamim. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa uku uku, kawar alif lam mim, kamar alif lam ra da makamantansu. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa huɗu huɗu, kamar alif lam mim ra, alif lam mim sad. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa biyar biyar, kamar farkon suratu Shura, Hamim ayin sin qaf, kamar farkon suratu Maryam, kaf ha ya ayin sad. To babu wanda aka buɗe da haruffa shidda shidda, don haka bakin su biyar biyar ne. To ita suratu Sad tana cikin surori wanda aka buɗe da irin wannan salon na haruffa. Akwai surori waɗanda ake buɗewa da salon rantsuwa, wanda mun karanta wasu daga cikinsu kuma mun kawo musallai, kamar suratul Safa ta kaga farkonta mun ga surori guda 17 wanda aka buɗe su da rantsuwa gaba ɗayansu. Akwai surorin da ake buɗewa da salo na ba da labari.
Su kuma wannan sura 21 aka buɗe ta da irin wannan salon, kamar suratul Tauba in ka ɗauka, bara'atun min Allah, kamar suratul Qital in ka ɗauka, allazina kafaru wa saddu an sabilillah, kamar suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, kamar suratul Nur, suratun anzalna, da ire-irensu. Akwai surorin da ake buɗe su da yabon Allah da tsarkake shi, kamar surori waɗanda aka buɗe da alhamdu alhamdu, suratul Fatiha alhamdu, suratul An'am alhamdu, suratul Kahfi alhamdu, haka suratul Fatir da suratul Saba'i duka da alhamdu alhamdu. Da kuma wanda aka buɗe da tabara tabara, kamar suratul Furqan da suratul Mulk. Da kuma wanda aka buɗe da tsarkake Allah da tasbihi gare shi, kamar suratu Aljumu'a yusabbihu, suratul Taghabun yusabbihu, suratul Hadid sabbaha, suratul Hashri sabbaha, suratul Saffi sabbaha. Akwai surorin da aka buɗe su da umarni, kamar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar sabbih isma rabbikal a'la. Akwai surorin da aka buɗe su da sharuɗa, surori masu iza iza guda shidda ko iza waqa'atil waqi'a, iza ja'akal munafiquna qalu innaka la rasulullah, qalu nashhadu innaka la rasulullah, idza ash-shamsu kuwirat, idza as-sama'u inshaqqat, idza as-sama'u infatarat, idza zulzilatil ard, idza ja'a nasrullahi wal fath. Akwai surori waɗanda aka buɗe su da muguwa addu'a, baka addu'a, kamar suratul Mutaffifin wailun, kamar suratul Humaza wailun, kamar suratul Masad tabbat yada. To don haka da dai sauransu. Kenan wannan salon guda 10 wanda za ku ji yawanci ina ta maimaita su dan an zo farkon kowace sura, saboda mi? Saboda shi Alƙur'ani masani baya dacewa, kamar yadda wasu malaman tafsiri sun saba da haka nan, sai su ce mun riga mun gabatar da bayani a cikin sura kaza. A'a, dan da kaga Allah ya maimaita, kai ma ka maimaita. Duk inda aka maimaita to ka maimaita, saboda Alƙur'ani yana buƙatar haka. Shi sa Allah ya kira shi da kitaban, wato ya kira shi da masaniya, ko Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya. To don haka taƙaice dai suratu Sad tana ɗaya daga cikin surorin da aka buɗe su da hurufut tahajji. Farkon ta mi Allah ta'ala ya ce bayan bismillah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Allah ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sad, wato wannan harafi ne wanda Allah kaɗai ya san ko me yake nihi da shi. Wal qur'ani dhikr, Allah yana rantsuwa da Alqur'ani ma'abucin zikiri. Balil ladina kafaru, bari dai waɗanda suka kafirta, fi izzatin, suna cikin girman kai, wa shiqaqi, da kuma saɓani. Allah ta'ala ya ce sad, wannan harafin na sad ana karanta shi a ƙira'a mutawatira sad da sukun a ƙarshen shi. Wannan shine ƙira'a ta alƙurra'u sab'a gaba ɗayansu, kuma ita ce ƙira'ar jumhur. Karanta shi sad. Akwai cikin ƙira'at ghairu mutawatira, kenan ƙira'at shaza, akwai wanda suka karanta shi sadi sadi da kasara ga dalun ba tare da tanwini ba, sadi. Wanda suka karanta shi da wannan karatun na sadi, Hassan al-Basri Allah yi mai rahama, sai ya ce abinda ake nihi da wannan ƙira'a, ya ce daga wato daga sada ne, sada yusadi musadatan. Ya ce sadi ana nihin arid, ana nihin arid, kenan musadata shine mu'arada, ana nihin aridul qur'ana bi amalika, ka bujuro da alqur'ani ga aikinka, ma'ana imtathil ma fil qur'an, ka aikata abin da ke cikin alqur'ani. Imtathil ma ya'muru bihi alqur'an wajtanib ma yanha anhu alqur'an watta'iz bi mawa'izihi wa'tabir bi amsali. Ka bi abin da alqur'ani yake umarni da shi, ka hannu daga abin da alqur'ani yake hanawa, ka lura Da wato misallan da Alƙur'ani yake bugawa, ka wa'aztu da wa'azta wa'azcan da suke cikin Alƙur'ani. Yace shine ma'anar wannan kenan sadi. To amma abin da yafi zama daidai cewa sadi wato fi'ili ne daga sada yusadi, kamar da aka rato daga Hassan Basri, wannan ba da inganci. Abin da yafi inganci shine in an karanta a ƙira'a mutawatira sadi da kasara, to an yi kasaran ne liltiqa'is sakinai, saboda sukunu bi ya haɗu. A larabci dama in sukunu bi suka haɗu, to ya halatta wato na biyun a maida shi wasali. Don haka kenan sai zama aka ce sade, to sai zama sukuni ne da sukun, kenan sai aka maida shi. Don haka har yanzu da yana nan matsayin harafin sad. Akwai ƙira'a wadda aka karanta da tanwini, sadin, cikin ƙira'atu mutawatira, sadin. To wanda suka karanta akan sadin sai suka ce akwai rantsuwa ce, amma an shahewa wul qasam a nan, kaddara ta ake, ana nihin Allah ta'ala na rantsuwa kenan da sadigun. To wanda suka yi wannan ƙira'a sai suka ce rantsuwar da Allah ta'ala ya da sad kenan wannan harafin ko kuma ita wannan sura ce Allah ta'ala ya rantsuwa da ita. Akwai ƙira'a wanda suka karanta sada da fataha, sada. To ita ma wannan ƙira'ai wato shaza ce, ba ta cikin ƙira'atu mutawatira, amma malaman tafsiri suka ce ƙira'a ta sada shi ma'anan shi sada Muhammadun quluban nas wastamalahum hatta amanu bihi wa saddaqu. Suka ce ma'anan shi shine sada Muhammadun quluban nas, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya harauto zukatan mutane, wastamalahum, ya karkato waɗannan zukatan nasu zuwa gare shi, hatta amanu bihi, har sai da suka yi imani da shi. Suka ce shine ma'anar sada in an karanta da fataha akan wato harafin dal, sada. Akwai kuma wanda suka ce a idan an karanta sada da fataha ga harafin dalun, to nan wurin ana nihin kenan an yi mai nasaba ne saboda al-ighra'u. Suka ce ma'anan shi ilzamu sada, kulzumci sad. To me ma'anan kulzumci sad? Suka ce ilzamu hazihi sura, da wannan sura ita ke da suna sad. Kenan kulzumci wannan sura, kulzumce ta wajen karantawa, kulzumce ta wajen bibiyan ma'anoninta, kulzumce ta wajen aiki da abin da ta kumsa. Suka ce shine ma'anar sada. Wasu kuma malaman larabci suka ce sada da fataha ga dalun, to wannan mansubun ne bi naz'il khafid, an yi mai nasaba domin an zare abin da yake sanya mai khafda. Dama kuma wannan malaman nahau sun san wannan ka'ida cewa in an zare abin da ke sanya nasaba to harafi, abin da ke sanya khafda to harafi yana ɗaukar nasaba. Da haka suka ce mansubun ne bi naz'il khafid. Akwai wanda suka ce yanda za a kaddara, akwai kaddara wani fi'ili ne in an karanta da fataha, fi'ilin shine utulu. Kenan kamar an ce utulu sada, karanta sada, ma'ana karanta suratu sada kenan gaba ɗaya ake ne. To shine wannan gaba ɗaya fassarorin duka basu da inganci, da ƙira'ai da fassarorin duka waɗannan ba masu inganci ba ne. Akwai waɗanda suka karanta ta sadu, sadu haka sadu ba tare da tanwini ba. Wanda suka yi wannan ƙira'ai sadu sai suka ce akwai takadiri kenan akan wannan ƙira'ai sai zama khabar ne, akwai mubtada amma an shahe mubtada ɗin sai dai a kaddara shi, shine hadhihi sadu, hadhihi sadu, wannan ita ce sadu. Kenan akan wannan ƙira'a ta wato ruhu'a sad. To amma kamar yadda muka gabatar cewa ƙira'a ingantatta kuma mutawatira wadda jumhuru suke akan ta, alqurra'u sab'a gaba ɗaya akan ta suke, shine karantawa da taskin sad. To wannan harafin na sad me yake nihi? Kar a manta mun sha karanta harufa irin waɗannan kuma mun sha yin bayanai a kansu. Wanda in aka tattara bayanan malaman tafsiri da kuma fassarar da suke yi ma waɗannan haruffan na farkon surori, to za ka samu wato akwai ma'anoni da suke gayi kusan ma'anar da ta tunkari 30 haka. Wasu su ce kaza ake ni, wasu ce kaza ake ni, wasu ce kaza, har kusan ƙaulin da ya tunkari 30 haka za ka same su. To yanzu kam za mu ambata koda biyar ne daga cikin waɗannan akwalikin, musamman waɗanda suka fi shahara a cikinsu. Akwai malaman tafsiri wanda suka ce da sad da ma duk sauran surorin da suka buɗe da haruffa sura 30 babu ɗaya, suka ce gaba ɗayansu Abin da ya dacewa shine a ce Allah shi kaɗai ya san abin da yake nihi da waɗannan haruffa. Suka ce huwa mimma sta'athara Allah ta'ala bi ilmi. Wannan yana cikin abin da Allah shi kaɗai yake ɓanta da sanin shi. Wanda suka faɗi wannan cikinsu akwai Abubakar na Siddiq, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Wanda suka yi wannan fasar cikinsu akwai Umar bin Al-Khattab, yadda Allah tabbata a gare shi. Akwai Uthman bin Affan, yadda Allah tabbata a gare shi. Akwai Ali ibn Abi Talib, yadda Allah tabbata a gare shi. Ita ce fasara Abdullahi ibn Mas'ud, yadda Allah tabbata a gare shi. Ita ce fasara Aisha radiyallahu anha. Ita ce fasara Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Wannan fasarai a ɓangaren tabi'ai ko wanda suka biyo bayan sahabbai, akwai Amirun Sha'abi rahimahullahu ta'ala, haka ya fassara. Akwai Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, haka ya fassara. Akwai Ar-Rabi'u ibn Khuthaym, haka shi ma ya fassara. Wato shine fassarar da wasu malaman tafsiri suka zaɓa suka rinjayar da ita. Sai fasara na biyu, akwai malaman da suka ce waɗannan haruffan da ake buɗe surorin Alƙur'ani da su, suka ce min asma'illahi husna, suna daga cikin sunayen Allah kyawawa. Fasara na uku, akwai malaman da suka ce kenan wannan an rawaito shi daga Abdullahi bin Abbas, a wata riwaya tashi ya faɗa hakan. Akwai wasu malamai wanda suka ce a fasara na uku, akwai wanda suka ce waɗannan haruffan suna cikin, suka ce mafatihu ne, mafatih na asma'illahi ta'ala, mabuɗayya ne na sunayen Allah. Kenan kowane harafi ɗaya to mabuɗi ne na wani sunan Allah. Kaga daga ciki misali, in ka ce alif lam mim, sai suka ce alif ana nihin Allah, kenan mabuɗi ne na sunan Allah Allah. In ka ce lamun, mabuɗi ne na sunan Allah Latif. In ka ce mim, mabuɗi ne na sunan Allah Majid. To haka suka ce da haka mabuɗayya ne na sunayen Allah Maɗaukaki. Wanda suka yi wannan fasarar sai suka ce dama Larabawa suna amfani da harafi suna nihin dukkanin kalma, sai su faɗi harafin farko amma suna nihin kalmar gaba ɗaya. Sai suka ɗora ba da musallai da maganganun wasu shu'ara. Misali suka ce akwai sha'iri wanda yake cewa qulna laha qifilana faqala taqaf la tahsabi anna nasina al-ijaf. Qulna laha, sai muka ce mata qifilana, ki tsaya mamu. Faqalat, sai ta ce qaf. Kaga qaf da ta ce wannan tana nihin waqaftu, na tsaya, amma sai ta faɗi harafi ɗaya kaɗai ko? Da suka ce don haka shi ma in aka faɗi wani harafi guda ɗaya kamar a ce alif, to ana nihin a ce Allahu ne sai aka tsaya kan shi. Lam ana nihin a ce latifu ne sai aka tsaya nan. Mim ana nihin majidi ne sai aka tsaya a kan shi. Kamar yadda wannan ta ce qulna laha qifilana faqalat qaf la tahsabi anna nasina al-ijaf. Suka ce daga cikin misallan shi a shi'irin Larabawa akwai wanda ya ce bil khairi khairatun wa in sharran fa wala uridu sharra illa anta. Da suka ce abin da yake nihi wannan sha'irin bil khairi khairat, wato a saka da alheri da alkhairori da yawa, wa in sharran fa sharrun ko, to shi kan sai ya tsaya wa in sharran fa, da ya tsaya ga fa'un kadai, wa in sharran fa, yanan wa in sharran fa sharrun, amma sai ya nuni akan fa'un kadai don ta nuna sauran ragowar kalmar. Yace wala uridu sharra illa anta, kenan illa anta wannan na nihin wala uridu sharra illa anta sha'a, kenan bani nihin sharri sai dai idan kai ka so, amma sai tsaya akan ta, ita wannan ta sai ta yi nuni akan ragowar kalmar. To wanda suka yi wannan fasarar suka ce don haka waɗannan haruffan da suke zuwa nuni ne suke mabuɗayya ne na sunayen Allah masu tsarki. Imam al-Qurtubi Allah yi mai rahama sai ya ce ai ya zo cikin ingantaccen hadisi daga Abu Huraira da Allah tabbata a gare shi, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u fi salati subhi yawm al-jum'a bi alif lam mim as-sajada. Wa hal ata kenan wannan akan waɗanda suka ce sunayen surorin Alqur'ani. Wannan shine ma'ana na huɗu kenan, wanda suka ce sunaye ne na surorin Alkur'ani. Shi wancan hadisin da nake so a nan shine hadisin da Qurtubi ya kawo, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatl muslimin walau bi shatri kalma, Sai Sufyanu Sauri ya ce ma'ana hadisin duk wanda ya taimaka wajen kashe wani musulmi ko da da rabin kalma ne. Sai Sufyanu Sauri ya ce kamar mutum ya taimaka da rabin kalma wajen ya ce wato kashe shi, sai ya ce ka, sai ya ƙyale. Sai ya ce kamar ya ce uqutul, sai ya ce uqu, sai ya shiru. Ya ce to shine ake nihi da rabin kalma. Ma'ana kenan a larabci ana iya faɗin rabin kalma ya zama ba sai an yi da sauran ba, mutum ya gane abin da ake nihi. To fasara ta huɗu kamar na ambata shine wasu sun ce sunaye ne na surorin Alkur'ani mai girma. Kenan yanzu Sa'ad, suratu Sa'ad ko aga an kira ta suratu Hamim, an kira ta haka nan. To kaga wannan hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu ya kasance a sallar asuba ta ranar Juma'a yana karanta mi? Surat, yana karanta Alif Lam Mim Sajada. Sai aka ce Alif Lam yake karanta, kenan sunan surar ne gaba ɗaya ko? Don haka wasu malamai sun ce wannan sunayen surori ne, sun kafa dalilansu da hujjoji da dama. Daga cikin dalilansu akwai wato faɗar wani cikin magabata da yake cewa wato yuzakkiruni hamima war rumhu shajiru, yuzakkiruni hamima war rumhu shajiru, fa halla tala hamima qabla taqaddumi. Yana faɗin maganar wani sha'iri ya ce yuzakkiruni hamima, yana tuno mana da hamim, war rumhu shajiru, kuma ga wato kibiya tana ta suka. Kenan lokacin da kibbai ke suka shi zai soke shi, amma yana tuno mai da hamim. To hamima kinnan sunan sura ne a wajen wannan, kuma yana cikin wato lokacin sahabbai ne, lokacin yaƙin sahabbai ya faɗi wannan magana. Ala kulli hal, magana ta huda ko wanda suka ce sunayen surori ne. Magana ta biyar, akwai malaman da suka ce wato waɗannan haruffan da ake buɗe surorin Alƙur'ani da su sirri ne na Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani. Wani sirri ne na Allah wanda duk wanda ya iya gano wannan sirrin, to daga gare su yana iya halhaɗa sunayen Allah masu girma masu tsarki, wanda in an roƙe su da su yake karɓa. Ce sa aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib ya ce idan ka haɗa hamim, ka haɗa shi da wato ka haɗa wato hamim ko da alif lamura da hamim da nun, in ka game su, ya ce sai ka samu sunan Ar-Rahman. Ar-Rahman, alif lamura da hamim da nun, ya ce in ka haɗa su sai ka samu sunan Ar-Rahman. Fasara ta shidda, akwai malaman da suka ce waɗannan wato rantse-rantse ne Allah ta'ala yake yi a cikin Alƙur'ani. Kenan rantse-rantse ne gaba ɗayan su, alif lam rantsuwa ne, hamim rantsuwa ne, tasin mim rantsuwa ne. A ga duka waɗannan maganganu ne masu rauni. Da haka duk waɗannan maganganun da malaman tafsiri suke ambatawa, kamar da na ce akwai maganganun da suka tunkari 30, to za ka same su duk yawanci maganganu ne masu rauni, ko da wasu sun jawo hadisai da ayoyi sun ƙarfafa zantuttukansu. To akwai kuma magana da ta inganci dai duka, wadda ita ce mafi yawan malaman tafsiri da kuma muhaƙƙiƙai da muddaƙiƙai a cikin malamai suke a kanta, ita ce fassarar cewa waɗannan haruffan Allah ta'ala yana kawo su ne farkon surori na Alƙur'ani mai girma domin nuna mu'jiza ta Alƙur'ani. Kamar ana nihin shi wannan Alƙur'anin ba wani yare ba ne na daban. A wannan yaren dai na Larabci wanda cikin shi ke da kwai harafin sad, in kun isa ku kawo irin shi. Shi wannan Alƙur'anin ba wani yare ba ne na daban, Larabcin nan dai ne wanda ke da kwai ha'un da mimun ciki, ha mim. Shi wannan Alƙur'anin wannan dai yaren ne na Larabci wanda kuka iya, wanda ke da kwai ta'un cikin shi, ta sin mim. Da haka kenan wannan haruffan ana buɗe surorin Alƙur'ani da su domin nuna mu'jiza da kuma tabbatar da cewa lalle Alƙur'ani gagara ba don littafi, babu wanda yake iya zuwa da kwatankwacin shi, ko da kauyare ne irin na Larabawa, kuma su Larabawa ne kuma suna matuƙar fatan su ga sun ƙure manzon Allah sallallahu, amma suka kasa zuwa da kwatankwacin shi. Babban dalilin da yake nuna cewa wannan shine yahi inganci, to wanda ya bibiyi Alƙur'ani ya lura da shi da kyau zai tabbatar da cewa lalle wannan shine abin da yahi inganci. Domin duk in an ambaci wannan haruffan mahi yawanci sai ka ji zancen Alƙur'ani ya biyo baya. Kenan kamar ana ba shi kariya ne, kamar ana taimakon littafin Allah ne Alƙur'ani game da waɗanda suke sukan shi ko suke cewa waƙa ne ko suke cewa wato ƙyarƙyare ne da sauransu. Ke sa in ka ɗauka Suratul Baƙara, da mi aka buɗe ta?
Alif lam mim, me ya biyo bayan haka? Zalikal kitabu, wannan littafi ne la raiba fihi, wanda babu kwankwanto a cikin shi. In ka ɗauka suratu Ali Imran, da mi aka buɗe ta? Alif lam mim, mi ya biyo bayan ta? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Shi sabkar ma da littafi. In ka ɗauka suratul A'raf, da mi aka buɗe ta? Alif lam mim sad, sai aka ce mi? Kitabun unzila ilaika. Shi alqur'ani littafi ne na musamman wanda aka sabkar da shi zuwa gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun. Idan ka ɗauka farkon suratu Yunus, da mi aka buɗe ta? Alif lam ra, sai aka ce mi? Tilka ayatul kitabil Hakim. Waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake cike da hikima. In ka ɗauka suratu Hud, da mi aka buɗe ta? Alif lam ra, sai aka mi ya biyo baya? Zancen alqur'ani. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Littafi ne wanda aka kyautata bayanin ayoyin shi, sannan aka rarrabe su daki daki, dalla dalla, balla balla, tun daga wajen gwani mai hikima mai ba da labari. Sannan haka suratu Yusuf, in ka ɗauka harkonta, da mi Allah ya buɗe ta? Alif lam ra, sai aka ce mi? Tilka ayatul kitabil mubin. Haka ne ko an ramma? Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. In ka ɗauka suratul Ra'd, da mi aka buɗe ta? Alif lam mim ra, sai aka ce mi? Kitabun unzila ilayka. Haka ne ko? Alif lam mim ra, tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Haka kenan ita ma kai tsaye bayan harafin sai aka kawo zancen alqur'ani. Haka in ka ɗauki suratu Ibrahim, Allah ta'ala ya ce alif lam ra, sai ya ce mi? Sai ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratal aziz al-hamid. Idan ka ɗauki suratul Hijr, farkon ta an buɗe ta da alif lam ra, sai aka ce mi? Sai Allah ta'ala ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Waɗannan ayoyi ne na littafin Allah da alqur'ani wanda yake bayani sakka sakka, balla balla. Idan kai gaba ka suratul Taha, Allah ta'ala ya ce Taha, sai ya ce mi? Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu sabakan maka da alqur'ani ba don ka sha wahala. Haka idan ka ɗauka wato idan ka ɗauki suratu wannan suratul Shu'ara, farkon ta ita ce ke da tsasin mim ko? Ita ce ko ƙasar ce ke da tsasin mim ko dukkan su tsasin mim ce ko? Suratu Shu'ara, tsasin mim, sai aka ce tilka ayatul kitabil mubin la'allaka bakhi'un kun. Suratul Naml, Allah ta'ala ce alif lam ra, sai ce tilka ayatul qur'ani a tasin, ay suratul Naml tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Qasasu kuma kamar Shu'ara, tasin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka. Haka to in ka gangaro ka taho ka dararo ka zo na ƙarshe ƙarshe, sai ka ɗauki wannan sura ita da muke magana a kanta, da aka ce sadimi aka ce wal qur'ani da zikir ko zance alqur'ani ne. In aka ce hamim, cikin hamimu hamomin nan guda bakwai gaba ɗaya, a ɗauki tun daga Gafir hamim, sai aka ce mi? Tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz dhanbi. Kai tsaye bayan hamim sai aka kawo tanzilul kitab, sabkar da littahi. Haka ma suratu al-Shura, haka ma suratu Zukhruf, haka ma suratu Dukhan, haka ma suratul Jathiya, haka ma suratu wato al-Ahqaf. To sannan ka zo ga suratu Qaf, sai aka ce mi? Wal qur'an. Kenan wannan ita ce ta inganci ga duk mutumin da ya bibi alqur'ani. Kamar yana nihin Allah ta'ala na nihin waɗannan haruffan da yake kawowa don ya tabbatar da mu'jiza ce ta alqur'ani. Shi yasa duk in an kawo zancen su sai ka ji wato zancen ƙur'ani ya biyo baya. Yanzu ka kalli su surorin da aka buɗe su da waɗannan haruffan amma ba a ambaci zancen ƙur'ani ba, sai ka ci gaba da karanta sai kaga cikin su an kawo wata wato khasisa daga cikin khasa'is na alƙur'ani, ma'ana wani keɓantaccen abu daga cikin abubuwan da alƙur'ani ya keɓanta da shi, ko dai ba da labarin gaibi ko kuma wato wani abu da yake kama da ire-iren waɗannan. Kamar in ka ɗauka suratul Ankabut ko suratul Ankabut da aka buɗe ta da alif lam mim amma ba a kawo zancen Qur'ani ba kai tsaye ko, sai aka ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu Amanna. Don ka ci gaba karatunta sai ka tarda akwai daga cikin khasa'isul Qur'ani ta ambata wasu ababe. To haka kamar suratul Rum, ita kai tsaye ta ba da labarin gaibi ne go, wannan kuma yana cikin khasa'is na Alqur'ani. To kenan waɗannan haruffan a bisa bibiyar Alqur'ani mai girma ce sa Shinqiti, Allah yi mai rahama, a cikin littafin shi na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani sai ya hihita wannan fasare saboda waɗannan dalilan na cewa ayoyin Alqur'ani duk wanda ya bi su to zai ga cewa suna tabbatar da cewa ingantacciyar fassara ga waɗannan haruffan shine ana kawo su ne domin tabbatar da cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, littafi ne wanda babu wanda zai iya zuwa da kwatankwacin shi. To in muka dawo ga shi kan shaharafin na sada a nan cikin sad, wasu malamai da suka kalli sad ta nan farkon suratu sad sai suka ce ma'ananta, wato suka ce mabuɗayyan sunayen Allah ne, kamar sunan Allah as-saburu shine aka buɗe shi sad da shi, kamar sunan Allah wato as-samadu shine aka buɗe sad da shi. Wasu malamai kuma suka ce sadikin nan ana nihin sadaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Wasu kuma suka ce ana nihin sadu sadaqallahu, Allah yayi gaskiya. Wasu suka ce a sadu ana nihin as-sadiqullahu ta'ala, mai gaskiya shine Allah Maɗaukaki. Wasu suka ce sadiqin nan ana nihin rantsuwa ne kawai Allah ta'ala ya da harafin, da sauran abubuwan da suka ambata, waɗanda wannan bayanin da muka gabatar na cewa mu'ujiza ce suke nunawa shine bayanin da ya inganci ya zama tabbatacce. Allah ta'ala ya ce sad, sai ya ce wal qur'an, wal qur'ani dhikr. Allah ta'ala ya ce yana rantsuwa da alqur'ani dhikr, wanda yake ma'abocin zikiri. Wal qur'an, Allah yana rantsuwa da alqur'ani. Alqur'ani kamar yadda tun farkon tafsiri da muka fara mun fara fassara ko menene alqur'ani, domin ka shiga karatun qur'ani ba a san me alqur'ani ba ko? In aka ce menene alqur'ani, ka ce alqur'ani maganar Allah ce wadda Allah ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ƙalubalantar Larabawa da kuma wato tabbatar da mu'jizan shi. Alqur'ani yana farawa da suratul Fatiha, yana karewa da suratul Nas. To wannan sifofin babu wani littafi duniya da yake da ita, dole alqur'ani ne. Amma aka ce ma me alqur'ani, sai ka ce littafin Allah ne, to ka rago, domin Injila ma littafin Allah ce, Zabura da Attaura da Suhufi Ibrahim wa Musa dukkan littafin Allah ne ko? Kenan ka ce a alqur'ani, ai abin da ake nufi da alqur'ani shine littafin Allah, to magana ce irin ta gama garin mutane, ba ta ilimi ba. Amma in magana ilimi ce, dole ka ce alƙur'ani littafin Allah ne wanda ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda ake ibada da karanta shi, yana ake neman lada da karanta shi, mai farawa daga suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nas. To insha Allah in ka ce haka nan, yanzu Injila ba ta shigowa nan, Attaura ba ta ciki, Zabura ba ta ciki, duk sauran littafai. Amma da ka ce littafin Allah ne, ko kuma wani sai a ce mai Qur'ani, sai ce maganar Allah ce. Ya maganar Allah tana da iyaka ne? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahr. Allah da kanshi ya ce da tekun duniya zai zama tawada don a rubuta magana Allah, da dai ya kare. Magana Allah bata kare ba. Dan haka magana Allah ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka. Allah mai magana ne shi. Da haka kace wato Alqur'ani maganar Allah ne, wannan fasarai bata nuna Qur'ani shi kaɗai ba, ta nuna abubuwa da yawa wanda su ma magana Allah ne. An kace Alqur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tsaya nan, to har yanzu ana da ja da kai. Ka san ko saboda me ake da ja da kai? Yanzu in kace Alqur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar wa Annabi Muhammad, kaga Injila ba ta ciki, Zabura ba ta ciki, sauran littafai ba su ciki. Amma sai dai ana da ja da kai saboda Allah ta'ala ba Alƙur'ani kaɗai ya saukar wa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ya saukar mai da wani wahayi wanda ba Alƙur'ani ba, in ji Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Shi ba ya huruci kan san zuciya, sai abin da aka mai wahayi. Kenan duk hurucin shi wahayi ne ko? Da haka to kenan kaga in ka ce maganar Allah ce wanda aka saukar mashi, duka ka shigar da dukkanin sunnar Annabi kaf ciki da kuma Alƙur'ani ciki. Da haka sai ka ƙara warewa, sai ka ce shi ne littafin da ake wato bautar Allah da karanta shi. Ba abin da ake nihi da bautar Allah da karanta shi shine ana yin sallah da karanta shi, Yanzu ka zo ka karanta hadisai wajen sallah, kai kabbara Allahu akbar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, ba yiwa ko? To kaga kenan shine ma'anar da ake nihi almuta'abbadu bi tilawati, wanda ake bauta ma Allah da karanta shi, shi alqur'ani. Sannan kuma idan ka ce alqur'ani wato yana farawa da suratul Fatiha, dan akwai abubuwa da yawa wanda wasu suke karawa, amma ko iya nan ka tsaya sai ka ce mai fara da suratul Fatiha ya kare da suratul Nas. To ina ga Injila ita ba haka take ba ko? Ita ma Zabura ba haka nan take. Duk sauran littafai ba da suratul Fatiha ne suke farawa ba su kare da suratul Nas. Kenan ka ga ko menene alqur'ani? Allah ta'ala ya ce wal Qur'an. Kalmar alqur'an, kada in tsawaita magana akan ta, bari in takaita. Wasu malaman larabci sun yi saɓani akan daga ina aka ɗebo kalmar alqur'ani ita. Wanda suka ce daga masdari ne na qara'a ya qara'u qira'atan. Yana aka ce qira'atan da qur'anan duk ma'anansu guda. Da haka kenan alqur'an kawai an kira shi haka saboda ana karanta shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu. Idan muna karanta shi to ka bi karatun shi. Kaga sai Allah ya kira karatun shi da mi qur'anahu. Kamar yadda ake kawo qira'a a masdari, to shi ma ana kawo shi a matsayin masdari. Akwai wanda suka ce alqur'ani wato kalma ce jamida, ana babu inda aka ciro ta, kawai kalma ce mai zaman kanta. To wanda suka ce kuma kalma ce mushtaqa, su ne suka yi saɓani akan ishtiqaq, ko sun ce an ciro ta ne daga alqur'u. Alqur'u shine at-tuhur, tsarki. Wal mutallaqatu yatarabbasuna bi anfusihinna thalathatu quru. Kaga tsarki ake nihi ko? Shine quru, alquru guda ɗaya alqur'u kenan. To sai suka ce daga nan ne saboda tsarkin shi ne aka kira shi da wannan sunan. Wasu suka ce an kira alqur'ani da wannan sunan daga alqirani ne, kalmar alqiran. Kenan kaga akan wannan ra'ayin kenan asalin kalmar alqur'ani ghairu mahmuza, batta da hamza. Alqiran, alqirani shine gwamawa. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Umar ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qiran. Ya wuce ya ga wasu suna cin dabino, sai ya ce masa manzon Allah ya hana gwamawa. Yake nihi da ya hana gwamawa? Ya hana in kana cin abu wanda ake ɗauka guda guda cikin jama'a, kai ka ɗora ɗaukar bibi biyu. Example awara ko dabino ko sauransu. Kawai ana ci cikin jama'a ana ɗaukan guda guda, kawai kai suka ɗauki guda biyu kamar kala ko ɗan wake. To shi ne aka karanta masa hadisi suna cin dabino, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qiran. Manzon Allah ya hana gwamawa lokacin da ake ci. To a taƙaice kenan in aka ɗauki alƙur'ani cewa daga kalmar alƙirani ne, kenan sai ya zamo an sanya mai suna alƙur'an saboda shi ma ya tattaro haruffa masu tarin yawa, ya tattaro kalmomi masu tarin yawa, ya tattaro jumloli masu tarin yawa, ya tattaro ayoyi masu tarin yawa, ya tattaro surori masu tarin yawa, sai ya zama alƙur'an kenan daga alƙiran. Wa Allah ta'ala ya ce yana rantsuwa da shi, a nan rantsuwa Allah ta'ala ya yi da shi, kamar yadda ya rantse da shi a can cikin suratu Yasin ko ya ce Yasin wal Qur'an. To nan ma Allah ta'ala ya ce wato Sad wal Qur'an. Sai ya ce zizzikir, zizzikir ma'abucin zikiri. To kalmar zikiri a nan malaman tafsiri sun mata fassarori guda uku. Akwai wanda suka ce zizzikir ana nihin zil bayan, alqur'ani wanda yake ma'abucin bayani. Kaka san akwai bayani cikin Qur'ani ko? Ko na goya ya san kura, ko bai san jiki ba ya san suna. Wani bazabar mai a Yamai yana yawo kasuwar Yamai, in alkur'ani yake macewa ga hamatan shi yana yawo. In ya zo kawai shi shago shago yake bi, bara ce yake. Sai ce wanga wanga akwai bayani cikin shi. Sai ya nuna Qur'ani, wanga wanga akwai bayani cikin shi. Wato shi bai sani ba amma dai ya tabbatar da akwai bayani ciki. To alqur'ani zizzikir ne, ma'ana zil bayani ne, ma'abucin bayani ne cikin shi. Akwai fasara ta biyu, wasu malamai suka ce azzikir ana nihin asharaf, daraja. Suka ce wal qur'ani zizzikir ana nihin wal qur'ani zisharaf. Abin da yake nuna kalma azzikir tana zuwa da ma'ana asharaf, faɗin Allah ta'ala laqad qad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Haƙiƙa mun sabakar maku da littafi wanda a cikin shi akwai ɗaukakakku. Fihi dhikrukum ai fihi sharafukum. Wal qur'ani dhikr, fasara ta uku akwai wanda suka fassara da cewa dhikr wato ana nihin Zittazkir zil mau'iza, wanda yake kenan ma'abucin wa'azi, ma'abucin tunatarwa kenan, wanda yake ɗauke da wa'azi da tunatarwa. Haka Ibnu Kasir kai tsaye fassara a cikin littafin shi, ya ce wal qur'ani da zikir, Allah ya rantsuwa da alqur'ani wanda ya tattaro wato ambato da wa'azi, wanda ya ambaci wato bayi. An ce domin ya ce zikiri almustamilu ala zikiri al'ibad wa nafa'ul ibad fil ma'ash wa fil ma'ad. Yace wanda ya tattaro amfanin nukan bayi, ya ambaci bayi, ya ambaci abin da zai amfani bayi, ya ambaci abin da wato suke buƙata a cikin rayuwarsu ta duniya, ya ambaci abin da suke buƙata a rayuwarsu na lahira. Yasa a cikin wani hadisi mai rauni da Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin aka ce ya ba da labari ya ce satakunu fitanun, akwai fituntunu da za su kasancewa a nan gaba. Sai sahabbai suka ce mal makharaju minha ya rasulullah, menene mahita game da wannan fitintunu ya ma'aikin Allah? Sai ce kitabullah fihi naba'u man qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum. Domin a cikin shi ne ke da kwai labarin waɗanda suka wuce kahinku, cikin shi ke da kwai labarin wanda za su zo bayan ku, cikin shi ke da kwai hukuncin abin da yake gudana tsakankaninku. Yasa alqur'ani ya tattaro komi. Wannan zizzikir aka fassara shi da zilbayan, kenan ma'abucin bayani yayi bayanin komi. Kadibi ayar da Allah ta'ala ya ce wato tibyanan likulli shay a cikin suratul Nahl go. Allah ya ce mun sabkar da alqur'ani tibyanan likulli shay, wanda yake bayanin dukkan komi. To in mutum yana son ya gano girman fassara alqur'ani da kuma cewa shi bayanin dukkan komi ne, da Allah kalkashin wannan aya kai ƙoƙari ka ɗauki littafin Shinqiti, ka sha mamaki yadda ya fassara tibyanan likulli shay, sai kan kaya ciwo in ka kafa karatu. Za ka gano lalle alkur'ani ya bayyana dukkan komi. Wanda wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya rantse da Allah shi ko da baibayin dabban shi ya bace in ya karanta alkur'ani sai ya gane shi. Saboda tsananin sanin Qur'ani ko? To su ne suka san Qur'ani da. Sahabbai su suka yi kowa sanin alkur'ani a duniya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su suka kwankwado ilimin Qur'ani madarashi daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa in ka samu fassarar wani sahabi sai ka samu fassarar wani malami na daban yanzu, to fassarar sahabi ta yi inganci, ta yi tabbas, ta yi zama daidai, saboda su ganau ne ba jiyau ba. Abubuwan da suke faruwa na alkur'ani gaban idan su ne lamari zai faru sai a sabkar da wahayi. To don haka in suka ce kaza ake nihi, sun yi garanti ko akan wani na yanzu wanda zai zo ya ce na yi bahasi na gano, tana yiwa bahasi ne. Don haka Allah ta'ala ce wal qur'ani dhikr. Allah yana rantsuwa da alqur'ani wanda yake dhikr kenan ma'abucin daraja ko ma'abucin zikiri, ma'abucin bayani. Alqur'ani yana ɗauke da zikirori masu amfani. To wannan rantsuwa ce Allah ya yi go. To ita kuma rantsuwa in an yi ana san a san abin da aka rantse da shi. To da menene Allah ya rantse? Ana Allah ya ce sad, sai ya ce na rantse da alqur'ani ma'abucin zikiri. Akan menene Allah ya rantse? To nan ne malaman tafsiri suka wato yi maganganu daban-daban a wajen gayin abin da Allah, duka maganganun in ka tattaro nasu sun kasu kashi biyu. Kashi na farko waɗanda suka ce an gayi abin da aka yi rantsuwa da shi cikin sura. Kashi na biyu shine wanda suka ce a'a ba a gaye shi ba sai dai a kaddara shi kawai. To mu ɗauki ra'ayin wanda suka ce an gaye shi. Wanda suka ce an gaye shi kuma wajen gayin nashi sai suka sha bamban. Wasu cikinsu sai suka ce abin da aka yi rantsuwa da shi yana can, sai ka yi ta karatu, ka yi ta karatu can sai ka tar da inda Allah ta'ala yake cewa inna zalika lahaqqun takhasumu ahlin nar. Suka ce shine abin da aka yi rantsuwa kenan wal qur'ani dhikri inna zalika lahaqqun. Sai su malaman larabci suka masa martani suka ce kai wannan haɗi yayi nisa ƙwarai. Suka ce don haka wannan fasara ba ta da inganci. Wasu kuma sai suka zaburo suka ce a'a abin da Allah ya yi rantsuwa da shi, abin da Allah ya rantsuwa da shi yana nan baya shine sadu da Allah ya ce. Sai suka ce ma'anan shi kamar ka ce ne haqqun wallahi, kenan ka ce gaskiya ne wallahi, ko ka ce sabata wallahi. Da haka kenan sai ya ce sad wal qur'an. Wanda suka yi wannan fasarai sai suka ce abin da ake nihi Allah ya rantse da sad ne, shi kuma sad Ba kowa ba ne ba, ana nihin wato sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yuballighu. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi gaskiya cikin abin da yake isarwa na sako. To akan wannan fasarar kenan rantsuwai Allah ya rantse ne da gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya ce wal qur'ani da zikir, sai zama al muqsamu bihi huwa sidqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi ita ce aka yi rantsuwa da ita. Wasu malamai suka ce wal qur'ani da zikir, abin da Allah ta'ala ya rantse da shi wato shine inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Shi ma kaga yana can sai an nosa ko? To shi ma yana da rauni kamar dan uwan shi mai rauni wanda suka kai. Wasu malaman suka ce abin da Allah ta'ala ya rantsuwa da shi nan wurin, wato wal qur'ani dhikr, shine in kullun illa kazzaba rusula fa haqqa iqab. Suka ce Allah ya yi rantsuwa ne da cewa kowa daga cikin al'ummomin da suka gabata, in kullun babu wani daga cikinsu illa kazzabar rusul, a ce sai da ya karyatar da manzannin Allah ba, fa haqqa iqabu, kuma uqubar Allah ta tabbata akan shi. To da wannan ne suka ce Allah ya rantsuwa. Wasu kuma suka ce abin da Allah ya rantsuwa da shi ga yanan ya biyo baya shine kam ahalakna. To kam ahalakna wanda suka ce da shi Allah ya rantsuwa, sai suka buƙaci cewa kuma akwai wata lamun da aka goge a nan. Suka ce ai asalin shi lakam ahalakna ne, amma suka ce a ƙa'ida ta larabci idan aka yi rantsuwa kuma aka kawo wasu maganganu kamin a gayi abin da aka yi rantsuwa da shi, to ana goge lamun ƙin rantsuwai. Sai suka ce misalin shi kamar washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Kaga Allah yana ta rantsuwa ko? Ya rantse da wato rana da hantsinta, da wata idan ya biyo bayanta, da yini idan ya bayyana ta, da sama da wanda ya gina ta. To tunda wato rantsuwai kame a gayi abin da aka yi rantsuwa an ɗauki lokaci, to sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. Sai bai ce balla qad, sai ya ce qad kawai, qad aflaha. To amma inda tun farko an ce washamsi wa duhaha, da sai a ce laqad kai tsaye. Amma tunda an ce washamsi wa duhaha sai wasu abubuwa suka yi ta biyo baya, to kenan an hudda lamun ya zama mi qad aflaha. Suka ce to kwatankwacin shi ne shi ma da Allah ya rantse da wato kam ahlakna min qablihim, da yake an sanya wata magana tsakankani, sai Allah ya ce kam ahlakna, aka hudda lamun kin gaba ɗaya. To duka waɗannan maganganun suna da rauni. Sai mu ga ra'ayi na biyu, shine ra'ayin wanda suka ce abin da aka yi rantsuwa da shi an goge shi ba a gaye shi ba. To malaman tafsiri wanda suka faɗi wannan suka ce an goge shi, sai suka kaddara shi. Daga ciki akwai Az-Zamakhshari, Allah yi mai rahama, a cikin littafin shi Al-Kashaf, sai ya ce Allah ya yi rantsuwa ne ya ce wal qur'ani dhikr innahu la mu'jizun. Na rantse da alqur'ani ma'abucin zikiri, lalle shi alqur'anin nan mu'jiza ne, gagara ba dauni. Kaga akan wannan fasara kenan sai ya zama an kaddara wannan go. Imam wato Az-Zamakhshari yana cikin gwannai wanda malaman tafsiri suke jinjina mai a ɓangaren sanin larabci. To shi yasa amma sai dai mu'tazili ne. Wasu malamai suka ce wal qur'ani zizzikir, yanda za a kaddarawa shine wal qur'ani zizzikir mal amru kama yaz'umuhu al kuffar. Na rantse da alqur'ani ma'abucin zikiri, al'amarin nan ba haka nan ba ne yanda kafirai suke rayawa. Akwai malaman da suka ce duka sura ita ce abin da ma aka yi rantsuwa da ita. To yanzu wannan kaddarawa cewa wal qur'ani dhikr, wal qur'ani dhikr mal amru kama yaz'umuhu al kuffar, ba lamarin nan ba haka nan ba ne yanda kafirai suke rayawa. A Shinqiti ya hihita wannan fasarar, ya ce ita ce fasarar da ayoyin Qur'ani suke goyon bayanta, cewa Allah ya yi rantsuwa ne sai ya ɓoye abin da ya rantsuwa da shi, amma ita sura cikinta ta ƙumshi wannan abun. Kuma abin da Allah ya rantsuwa da shi ya ce shi ne abin da kafirai suke faɗi ba haka nan ba ne. Sai Shinkiti ya ce kuma abin da Allah ya kore ya ce ba haka nan ba ne abu uku ne, saboda shi ne abu uku wanda kafirai suke yawan maimaitawa kuma suke faɗi cikin Alkur'ani, to kuma shi ne nan Allah ya kore ya ce ba haka nan ba ne. Sai ya ambata su, ya ce na farko shi ne ƙaryata annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kafirai suke. Allah ya ce a'a, ba na rantse wal qur'ani bi zikr, na rantse da alqur'ani ma'abucin zikiri, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah. Kenan a nan Sai zamana kamar faɗin Allah ta'ala ne, wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. To sai Allah ya ce wal qur'ani dhikr mal amru kama yaz'umun. Na rantse da alqur'ani ma'abocin zikiri, ba haka nan ba ne yanda suke cewa kai ba manzo ba ne, kai manzo ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi, sai ya ce wa innaka laminal mursalin. Kamar yadda Allah ya rantsuwa cikin suratu Yasin ya ce Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ko haka duka Allah ya irin wannan rantsuwa, sai suka ce to irin waccan rantsuwa ta Yasin, Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, to irin tace nan ma sadu wal qur'ani dhikr innaka laminal mursalin. Abu na biyu wanda Allah ta'ala ya rantsuwa akan shi a nan wurin wal qur'ani dhikr, Allah ta'ala ya yi rantsuwa ne akan wato tabbatar da cewa shi kaɗai ne abin bauta. Ya ce domin kafirai sun ce wato wannan abin mamaki ne, a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Sai Allah ta'ala ya ce wal qur'ani dhikr inna ilahakum lawahid. Kenan kamar abin da safata ta faɗi ne ko? Can Allah ya ce was safati saffa waz zajirati zajra fattaliyati zikra inna ilahakum lawahid. Allah ya rantsuwa lalle abin bautar ku guda ɗaya ne. Da suka ce nan ma haka ake nihi saduwal qur'ani dhikr inna ilahakum lawahid. Shi yasa aka ɓoye abin da ake nihi shi aka yi rantsuwa da shi saboda ya kunshe su gaba ɗaya. Abu na uku wanda Allah ta'ala ya rantsuwa da shi a nan, wato shine tabbas sai an tado ku bayan mutuwa. Saboda kafirai sun ce ba a tashi, za'amal ladhina kafaru allan yub'asu. Sai Allah ya ce wal qur'ani dhikr innakum satub'athuna. Allah ya rance da alqur'ani ma'abucin zikiri, lalle ku sai an tado ku. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi, wato ya ce wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, suna neman bayani daga gare ka wai gaskiya ne tashin nan bayan mutuwa. Allah ta'ala ya ce qul i wa rabbi, ka ce masa i na rantsa da Ubangiji na da gaske ne sai an tado ku. Kaga hada Hausa magon. Don haka Allah ta'ala wato ya faɗi ya ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, sai ya ce qul bala wa rabbi. Kaga nan ma duka Allah ya rantsuwa da wa'annan ababa. So uku Allah ya rantsuwa cikin Alkur'ani cewa wallahi sai ya tado halittun shi bayan mutuwansu. Aga wannan na cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Nan rantsuwa Allah ya cewa sai an tado halittu. Haka ma da wancan na cikin suratu Saba'i ce ko wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Aga nan rantsuwa Allah yi. Na uku Allah ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, sai ya ce qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ta'ala ya ce wal qur'ani dhikr. Allah ya rantse da alqur'ani wanda yake ma'abucin zikiri. Balil ladhina kafaru. Daga cikin dalilin da ya ƙarfafa wannan fasarar cewa abin da aka yi rantsuwa da shi an shahe shi, wannan ayat ta gaba. Domin bal wannan wato ana kawo shi ne lil idrab. Al idrab kuma ma'anin shi shine a janye maganar da ake ciki, a bar wannan hire, wani sabon zance ne ake so a shiga kawai. Kenan kamar Allah zai yi rantsuwa ne kawai sai ya bar abin da zai yi rantsuwa akan shi, ya bar shi a shahi. Wal qur'ani dhikr, bal bari ma wannan zancen kawai. Allazina kafaru, kaga waɗanda suka kafirce, fi izzatin wa shiqaq, suna cikin izzatin. Me izzatin a nan? Alhamiyatu wat takabbur shine al'izzatu a nan, girman kai da jiji da kai, izza. To kalmar izza a nan an kira ta da girman kai saboda ita kalmar al'izzatu a larabci tana nihin alqahru wal ghalaba, rinjaye da galaba shine al'izza ko, kamar yadda Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Haka Allah ta'ala ya ce man kana yuridu al'izzata fa innal izzata lillahi jami'a, da sauran ayoyi wanda Allah ta'ala ya ambata haka. To ita izza kullum tana nuhin rinjaye da galaba. To a nan sai aka kira girman kai da suna izza. Saboda shi mai girman kai shi yake da rinjaye akan ka, shi yasa yake mara girman kai. Shi yake da rinjaye, shi yake sama gare ka. Da haka izzatin a nan isa ta girman kai wadda kafirai suke ciki. Allah ya ce kafirai suna cikin girman kai Wanda yake hana su karɓan gaskiya go. Duk da wannan alƙur'anin littafin Allah ne wanda akwai amfani gare shi ga duk wanda ya riko da shi. To amma kafirai su suna girman kai. Shi kuma girman kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara shi, yace abu biyu ne girman kai, shine tunkuɗe gaskiya da kuma rena mutane. Kaga gaskiya gata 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 kawai suka ki karɓa, kai wuri wuri, kuma kai da kanka ka san gaskiya ce, to kana da girman kai. Sannan ko ka ɗere rena mutane waɗanda suke faɗin maganganun ma, ka ce wane ne har za da tsayawa ya gaya mana kaza, to kaga kenan kana da girman kai. To kafirai suna da girman kai, shi yasa Allah ta'ala ce wannan girman kan shine yake hana su karɓan gaskiya. Menene ya sanya kafirai girman kai? Ba a faɗe shi bana, amma a suratul baqara an faɗe shi. Abin da yake sanya su girman kai shine in an ce musu ku ji tsoron Allah. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadathu al'izzatu bil ithm. Allah ta'ala ya ce idan aka ce mai ka ji tsoron Allah, kawai sai ji girman kai ya kama shi. Ni za a ce mai in ji tsoron Allah, wai wani dan yarina ne yanzu ni zai kalla ya ce in ji tsoron Allah. To sai zamana kenan Allah ya faɗi ƙarara cewa kafirai su lokacin da aka ce musu ku ji tsoron Allah, lokacin ne girman kai yake kama su. Balil ladhina kafaru fi izzatin, sai Allah ta'ala ya ce wa shiqaq. Shiqaq ana abin da ake da shi shine al-mukhalafatu wal mu'anada. Kenan wal mufaraka shine wato saba ma gaskiya da kuma taurin kai akan gaskiya. Kenan kafirai suna girman kai wajen karɓar gaskiya, kuma suna ƙoƙarin tsayawa akan saɓanin abin da ake kiransu zuwa gare shi, shine fi izzatin wa shiqaq. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu musu da nan musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Ina akwai tambaya bayan sallama, ya ce malam, wai kasancewar zamani ya canza dangane da neman aure, musamman a wannan zamanin, har ta kai mutane sun tasirantu da cewa ba a fahimtar juna sai an yi doguwar soyayya, saboda mafi yawan 'yan mata sun canza. To wai ko ya halitta mutum ya fara soyayya bayan sun fahimci juna sai ya bayyana ma iyayenta?
To, ana ji maka tsoron wajen ku fahimci juna wani ya zo ya shige ƙyale ka. Domin a musulunci neman aure shine a je a ga wanda yake da ikon ya ba da aure ko? A yi magana da shi ya yarda ko bai yarda ba. In ya yarda shikenan neman aure ya tabbata. Sannan kuma neman aure ba aure ba ne. Akwai samari waɗanda in sun je neman aure sai aka ce masu eh an yarda, to sai ya fara ridar ta bisa moto, bisa keke ko bisa mota, yana zuwa da ita sai mata t-shirt ta shago ko yayi kaza. Wannan kaga duka ba daidai ba ne. Idan kan nemi auren mace sai aka ce an baka, kamar alkawali ne aka yi na aure ko? Amma har yanzu muharrama ce gari ka ba, har yanzu ba muharrama ka bace. Baka da ikon duk abin da bai halatta ba ka yi da wata, to ita ma baya halatta gare ka kai da ita. Kenan sannan tambayar shi da yake cewa a yi dogo soyayya don a fahimci juna. Abin da nake so in faɗa ma, akwai wata ecidi da aka yi ba ma ƙasashen musulmi ba. Ina tunanin ban mance ba London ne aka yi ta. Ecidi ce suka yi maidaniya, aka yi bincike sosai. Da suka yi bincike ƙarshe sai suka hudda sakamakon cewa sun bincika tsakanin auren da aka yi dogo soyayya da wanda ba a yi dogo soyayya ba, wani aure ya yi ƙarko. Sai suka gano auren da ba a yi dogo soyayya ba ya yi ƙarko. Su suka huddar da resulta bayan sun yi bincike na ilimi. To me yasa aka gano cewa shi yawanci auren da ake doguwar soyayya cikin shi, to ba a fahimtar juna, sai dai a tashi shirga ma juna ƙarya. Yanzu wannan tare da wanda zai aura shekarar su 5 wai soyayya yake ta yi da ita. To shi kuma tsakanin saurayi da budurwa ba a fahimtar juna ko da irin shekarun Annabi Nuhu aka ba su. Saboda kowa ƙoƙari yake shirga ma kowa ƙarya. In za ka tafi wajenta kayanka na ƙarya, maganar da za ka yi bayan da Allah ya halicce ka ba za ka magana. Sai kana magana irin ta salihai da a yi tsammanin kai ma salihi ne, ko irin ta wayayi dan a yi tsammanin kai ma wayayye ne, ko irin ta masana dan a yi tsammanin kai ma masani ne. Wallahi har magana ka ba za ka yi ba irin yanda Allah ya halicce ka yanda kake magana. Kuma ko shekara 1000 za ka in dai har ka je wajen ta to salon magana ka daban.
Kana tsintuwa, kana zazzaɓo kalmomin da zaka faɗi masu daɗi. Shi yasa ita kuma in wato tana da karamcin ta yadda dibin wannan ka ai duk duniya ba ni da wani wanda ya iya magana irin wannan saurayin nawa. Akwai magana daga bakin shi. Wasu ma ganin cikin libir ne zai gano sai ya harbace shi ma. Shi ma yazo yana maimaitawa. To haka nan ita ma kotanta baka ga ba yawanci samari in sun zo hira sai ya ce a kira mani wance, kai sai ka ce a kira mani kan dodo, sai ka yi awa kamin ta fito. Yo lokacin da aka ce ga kanan kana jiran ta, lokacin za ta je ta yi tsaye ga madubi tana wasa da labba, har mulmushin da za ta ma sai ta yi tirena. Tana dubawa tana komi, duk abin da za ta yi tare da kai duka sai ta yi komi tana kwatantawa. To yanzu wannan fahimtar juna ne za ku yana yiwa kayan da za ta sanya wa na ƙarya ne, tsayuwanta na ƙarya ne, magananta komi ƙarya. Wallahi komi shekarun da za ku yi ba ku gane juna. Amma radda ƙarya take ƙarewa shine radda aka haɗu. Shine radda aka haɗu ko? Da an haɗu an yi aure, to yanzu ha kowa zai fito fir yanda Allah ya halice shi. Idan dama baka iya magana ba daga ne, to yanzu za ta shi ka daga zun ana ke kan dodo ba nusa hannu. Yanzu wannan gyaggyara magana da tsayawa sai ka inganta magana babu shi. To kaga kenan don haka cewa a yi doguwar soyayya gaskiya ɓata lokaci. Kuma kamar da na ce a musulunci in ka yi neman aure na shari'a lokacin nan ne bai halatta ba wani ya zo ya shigo. Amma in soyayya ka tsaya yi da hira sai wani ji labarin kana tare da wancan shekarar ku 7, amma yanzu iyayenta ba su ma san da kai ba, to a shari'ar Allah ya halatta ya je shi wajen uwaye. Kuma baka cewa yayi neman aure cikin neman aure, a shi yayi neman aure kai kuma shiriri ta ce kake. Na'am.
Na'am, tambaya ta biyu ta ƙarshe ya ce malam bayan sallama da gaisuwa ya ce malam tambaya ta da ke garin ita ce, ya ce ni mutum ne wanda yake da burin, kenan burin ya hita zuwa ƙasashen Larabawa, ya ce ina so in yi karatu addini, ya ce wani hanyoyi ne za ni bi don wannan burin nawa ya cika?
To, wannan mutum ne wanda yake son hita ƙasashen Laraba, Allah taimake ka kauta. Sannan yana son ya yi karatu, Allah baka karatu mai albarka. Wani hanyoyi ne za ya bi ya fita? Shine akwai hanyoyi da yawa wanda ake bi. Hanya na farko wanda shine ya shahara kuma ya sauƙi shine zamanto kana da bak. Da ka'ida in za ka fita ƙasar Laraba karatu to jami'a ce za ka tafiya ko? Ita kuma jami'a ta duniya ko wace jami'a ce duk wanda kaga yana yin ta to yana da baka kenan. Ko ta gaskiya ko ta ƙarya. Amma dai jami'a ba a yin ta babu baka ko? Duk wanda kaga yana karatu jami'a to sai da ya ce yana da baka ya nuna ma jami'a sannan suka ɗauke shi. To kaga kenan abu na farko ya zama insha Allahu kana da bak in ka ga hannu. Kuma ko ba ta larabci ba ce, ko ta turanci ce, ko ta Ingilishi, ko ta ɓangaren kai faranshi kaɗai kai duka suna ɗauka. Yanzu kaga da akwai konkur da ake, akwai jami'ar da muka yi karatu a Sudan, jami'ar Afirkiyyar Alamiyya, da duk shekara suke turo, wato suke turawa ga gwamnatin Nijar ta gabatar da konkur a ɗaukan masu ɗalibai wanda suka ci a kai su a su yi karatu. To ma ta wannan hanya ce muka zo muka yi, Allah ta'ala ya taimake mu muka samu muka je muka yi karatu. Kuma cikin wanda muka je ina ga mu 13 ne muka je. Akwai wanda su karatun likitanci suka yi saboda kwata-kwata bai yi larabci ba. Wasu ma 'yan jami'a Abdulmumin ne da suka ji wannan konkur ɗin kuma suka bari, suka je suka yi kuma suka ci. Suna nan sun dawo, akwai wanda ya karatun likitanci, akwai wanda ya karatun wato injiniyanci, akwai wanda ya karatun to ɓangare-ɓangare ne dama. Kenan har ƙasashen Larabawa ma kuma kowace diplom gare ka, sai dai in karatunka da Faransai kai misali nan baka yi larabci ba ko kaɗan, to in ka je can su suna da wani tsari wanda suke koya ma larabci cikin shekara guda. Kamin ka fara karatu jami'an sai ka fara yin institute ta koyan larabci shekara ɗaya ne, kuma ko kunku ne kai sai ka yi larabci cikin shekara. Yasa nake sa a samu irin wannan tsarin nan wurin a yi wata makaranta cikin Maraɗi wadda za a ɗora karantar da mutane larabci a shekara ɗaya. Yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke da hali 'yan Najeriya, kana ganin mutum sai ya je ya ɗauki hayar gida Sudan, ya ɗauki jirgi ya tafi da kanshi, ya ce kawai so ne yake ya koyi larabci cikin shekara guda, kuma wallahi koyi ki. Amma sai dai za a kashe dukiya saboda kai kaɗai kake ɗaukar nauyin kanka, komai ɗawainiya kai ne. To akwai wanda muka gani muna can wurin haka suke zuwa, kawai mutum Ya bar iyalan shi, ya bar komi, ya ce shi wannan jami'ai abinda kawai yake so karatun larabcin nan na shekara. Domin akwai wanda za ka zuba kuɗi, amma akwai kuma wanda ɗauko ka ne aka yi kyauta a mako. To duka suna yi. Don haka kenan mahi yawanci to kaga banda Sudan, Misra ma suna da wannan tsarin sani na, haka ma Libi suna da wannan tsarin da sauran dai ƙasashe na Larabawa. Su kuma Saudiya kaga ta intanet ne ake ɗora dosi. Su Saudiya kawai za ka je ka nemi wanda suka iya tura dose ne, sai ka haɗa abubuwan da ake buƙata, sai su tura ma ta hanyar da ake tura, aka tura sai a yi shiru a jira. Bayan wani ɗan lokaci sai su huddo resulta, kuma in suka huddo, in dai akwai sunanka ko ina kake sai labari ya zo ma insha Allah cewa sun ɗauke ka. In suka ɗauke kuma su za su turo maka wato biye na jirgi, su turo maka komi ka yi biza ka tafi. Da haka dai a taƙaice wannan ɗaya kenan daga cikin hanyoyin. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya sauƙaƙe maka hanyar tahiya. Kuma in kana son ka samu cikakken labari na hita karatu ƙasashen Laraba, gaskiya a nan Maraɗi ba a cika samun shi ba. Sai ya mai, da haka sa wani wanda ka sani a Yamai ya ɗora bincika ma, ya ɗora zuwa Anab lokaci zuwa lokaci, yana bincikawa kenan da ina da ina ke da kwai, su suna bayyana maka. Ko kuma ka ɗora bibiyar Anab a shahin su na kenan cikin intanet, suna watsawa duk inda ke da kwai labarin, wato tun da kowane lokaci musamman ma cikin irin wannan lokutan na vacance cikin su ne aka yawaita samu. Kuma karatu har China da ana huɗu, akwai karatun likitanci zuwa China, akwai karatun likitanci zuwa ƙasashen Turawa da ƙasashen Gwarawa. Sai dai yawanci idan kamar irin su China ne suka ba da bursu a ɗauki ɗalibai, to za ga an yi bursu da talakawa. Yanzu su manya-manyan su suke ƙoƙarin su tura ɗiyansu yawanci. Amma yana tabbatar maka kowace shekara ma waɗannan ƙasashen suna turowa, saboda duk ƙasar da take da alaƙa mai kyau da ita da wata ƙasa, to tana ba ta dama ta ce tana buƙatar ɗalibi 10 ko ɗalibi 20. Kawai wannan ta bada ne saboda inganta alaƙa ta ƙasa da ƙasa, ɗauke su a kai su karatu. To amma labarin duka yana ga hannuwa, yawanci yana ga hannun Anab ne. Ita kuma Anabikin nan sai ka bincika sosai, akwai bayanai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا اجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اسرفنا وما انت اعلم به منا انك انت الغفور الرحيم. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah, wannan wurin da muke karatu ya shahe shi da siminti kamar yadda kowa yake gani ko. To muna addu'a Allah ta'ala ya shahe zunuban shi gaba ɗaya, kuma Allah ta'ala ya ƙara yawalta mai a cikin dukiyoyin shi, Allah ta'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwar shi da rayuwar mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya kama ma dukkanin waɗanda suke kama ma ayyuka na alkhairi. Allah ta'ala ya karɓa muna, ya yahi mu kurakuran mu, Allah ya gafarta ma matan mu. Akwai wato Malam Mubarak Sani wanda mahaifin shi ya rasu jiya aka yi janazan shi. Muna addu'a Allah ta'ala ya mai gafara, ya ji kanshi, ya kyautata makoman shi. Allah ta'ala ya sanya ma zuri'an shi albarka, ya sanya albarka a cikin abin da ya bari. Haka ma sauran mamata baki ɗaya na musulmi, Allah ta'ala ya kai rahama a kabarin su, Allah ya yahi masu, Allah ta'ala ya karɓi makoman su, ya masa kyaukyawan makoma. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.